To, yanzu dai muna cikin magana. Yanzu dai muna cikin magana da mutanenmu. Yi hankuri, ya sunanka?
Sunana Abubakar Suleiman, na fito daga Kumasi ne. Kuma ba na zo don komi ba ne, na zo don Annabi ne, kuma na zo don babana ne, kuma Shehu Usmanu Nuhu Sharubutu. Muna fatan Allah ya ba mu albarkan shi, Allah ba mu albarkan su, Allah kuma ɗebɗeba muna ire-iren su, Allah sa ya raka mu nisa. Wannan aikin da ake yi aikin Annabi ne. She wanda Allah ya so, shirya na wurin Allah. Muna fatan Allah ka shiryar da kowa, Allah sa kowa ya gane darika guda ne, amma yau wan ya ce wan, wan ya ce wan, wan ya ce wan, duka ba amfani ba ne. Annabi bai ce muna haka nan ba, Shehu Ibrahim bai faɗi muna haka ba. Karshe ma Annabi ma ya yi kuka akan wannan zance a ƙarshen mu al'umman mu ƙarshen duniya, sabida me? Haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Amma ina roƙon Allah albarkacin wannan maulidin da za a yi, ya Allah ka haɗa hankulan dukkanin musulman Ghana duka baki ɗaya, ya haɗa hankulan dukkanin Tijjaniya gaba ɗaya. Wannan bawan Allah da ya naɗa mu ba nadin shi ba ne, nadin Allah ne, kuma nadin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba wanda zai ja da shi, shi Allah. Kuma muna tawassali ga Allah da Muhammadu Rasulullahi da shi wannan bawan Allah, Allah sa bukatan kowa ya biya kafin ya koma gidan shi. Wanda suka fito America, suka fito Canada, suka fito the whole Ghana, kowane ƙasa, Najeriya ne, Mauritania ne, Senegal ne, ko ina ne, muna roƙon Allah ya biya mai shi. Mu dai ba za mu biya ka ba, ka so don Annabi ne, kuma Annabi ya ganka kuma ya san ka. Duk wanda ke wannan fili duka Annabi ya gan shi. Don Annabi ya san kowa kuma yana son kowa. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiya ga dukkanin abin da muke nema. Shugabanninmu na kuma, ya Allah sa su riƙa mu, su nada mu nisa. Allah sa su raka mu nisa. Allah sa su raka mu.
Mun gode, mun gode. Ya Alhaji.
A taƙaice dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
A taƙaice dai ba wani magana nake son in shi haka ba, saboda mu yan unguwa ne, muna dai gaisuwa ne na musulunci. Muna gaisuwa ne na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya sunanka?
Sunana Ali Alhassan.
Ali Alhassan, na ka fito?
Eh, na fito gidan Chief Imam ne, insha Allah. Eh, insha Allah.
To, muna son ka faɗi muna wani abun da ka san about Chief Imam. Muna son ka dai ba mu tarihin Chief Imam.
Allahu Allahu akbar. Ai magana Chief Imam dai, to, ni abin da ni na sani, Chief Imam bawan Allah ne sosai. Wurin shi muka girma, muka yi komai, amma mu ne dai ne zuciyarmu ke damu mu, muka ce ba mu zuwa kusa da shi. Amma dai mu wurin shi muka girma, muka yi komi. Sai wani haka da kake ganin na yi, gidan shi nake yanzu haka nake komi. Amma ina roƙon Allah ya yafe mini da irin laifin da na yi mai kan taurin kan da ina min magana yi karatu, ban son yi karatu, na gudu kusa da shi, na je Libya ina. Allahu akbar. Allah ya bar muna malam. Allah ya bar muna malam.
Muna son ka faɗi muna some of the experience, abin da kake witness yanzu ga.
No.
Ya muna, ya feelings yake,
Ya muna yawa, saboda yanzu hakan ga ban san da nake ba ma. Ina cikin tafiya na gan kama ana wani program na, na ce bari man kawo kaina in yi gaisuwan ba malaman mu insha Allah. Su Malam Isaka, su Malam Dalfa, su wanda magabatan mu kuma Allah ya ji kansu. Allah ya sa can ya fi musu nan. Insha Allah. Mutane malamai ana da yawa an zo an taimaka. Allah ya rufa mu kowa asiri. Allah ya koma kowa gida lafiya. Abinda kowa niyyar shi na zuciya na alheri, Allah ya tabbatar haka. Allah ya tabbatar haka. Kuma muna gaida Sheikh Haji Umar na Beka. Insha Allah. Muna son haɗin kai ne baki ɗaya. A yi musulunci. Insha Allah. Har nan garin su gan kamar yau duniya yanzu na hannun musulmai yake. Da mu guri mu kenan a ce yau musulmi ya tashi ya ce ina neman president Ghana. A mara mai baya ya so a ci gaba da musulunci. Ni da guri na ma a ce ma haka nan ne, saboda mu mun je garin Larabawa, mun ga kada aka yi musulunci cikin azumi ana musul, ina da ban sha'awa. Amma mu namu nan, sauran kadan dai mu zo mu fi arnan, mu zo mu fi arnan yawa. Kuma ko mun fi su yawa ba haɗin kai bai yi. Sashe da haɗin kai, she da haɗin kai. Muna fata Allah ya sa manyan mu sun zamna dawa su ta tunawa da haɗin kai, su ta tunawa da haɗin kai. Allah ya gama, Allah ya sa West Africa mu zamna lafiya, inda suke tashi hankali kuma Allah ya kawo kwanciyar hankali. Insha Allah. Malam kuma Allah ya bar ya daɗe muna. Allah ya daɗe muna malam.
Da Shehu na Zarim haka Tijjaniya na Kumasi. Allah bar muna shi, Allah sa ya raka mu nisa, Allah sa ya raka mu nisa. Sise zamani.
Number one.
To, mun gode, mun gode, mun gode.
Sanda suke faɗi suna send greetings to 'yan Kumasi, Sise da kowa da kowa. Kan da kuka ji kuma, wo haɗin kai, haɗin kai shi dai bar musulunci ya ci gaba. Haɗin kai mu duka muke so. Mun kuma ji magana da suka faɗi. Yanzu haka kuma muna zuwa kasan nan, za mu te mu interview saura kuma su ma su ba mu experience su da so far kan da suke embrace abin da yake happen nan ga. To, Hausa TV kuke duban ga live.